Lahira gida biyu ne, ba uku wurin. Kuma nan shine kofan da in ka shiga za ka bulla wannan ƙofa guda biyu. Jama'a, don Allah, ni da kai wani ɗaki muka zaɓi? Eh? Ni da kai ga ƙofa gida biyu ne, wanne muka zaɓa? Fanzur li nafsik ayi dari tahtaru. Samari, zauna ka yi makanka tunani wani ɗaki za ka zaɓi. Imamu Malik bin Dinar ya ce, ataitul qubur fanadaituha, aina al-mu'azzam wal muhtaqir, wa aina muzill bi sultani, wa aina muzakka idha maftahar, tasawaw jami'an fama mukhbirun, wa matu jami'an wa mata al-khabar, fa ya sa'ili anin unasi madaw, amma laka fima tara mu'tabir. Na zo kabari, na tsaya kabari na kira su. Malam, ɗazu maganan ka ce akwai sarki nan, akwai limami, akwai mai kuɗi, akwai minista, akwai MP, akwai talaka, akwai limamin gari. Jama'a, kowa na kwance nan. Don Allah kira su ka ce, sarkin Madina ina kake? Wallahi bai ansawa. Ko ya ansa? Ainal muzil, ina waɗanda ke tafiya suna takama, ana samari bari ban bari, samari gyara ban gyarawa. Wa aina muzill bi sultani, ina wanda ya samu hanya, ya samu kuɗi ko ya samu shugabanci, yana rena mutane? Aka ce tasawau jami'an, duka sun zamo daidai. Fama mukhbir, ba wanda zai ba mu labari. Kowa nan daidai ne. Ba ka iya gane kabarin malam da kabarin talaka, da na jahili, da mai kuɗi, da wanda bai da shi, da mai hanya, da wanda bai da hanya. Shugaban ƙasan Ghana yau in ya mutu, in aka kawo shi nan, ba ka iya bambanta kabarinsa da wanda ba shugaba ba. Matu jami'an wa matal khabar, an mutu labari ya ƙare. To kai da ka zo da su kake tsaye nan, ama laka fi ma tara mu'tabir? Don Allah jama'a, ama laka fi ma tara mu'tabir? Don Allah, abin ga da muke ganin ga duka bai ishe ka karatu ba, bai ishe ka karatu ba. Har ma ka zo makabarta kana fira, har ma ka zo kabari kana gulma, har ka zo kabari kana maganan wani. Dewa daga nan ku yi min gafara, wallahi an yi gulma nan. Gagawa kwance, dan uwanka ka ɗauko kasa kabari, sai ka koma baya kana gulma, kana ganin kayi firi. Annabi Muhammad, idan manzon Allah ya zo makabarta, nan ne wurin shuru, ba wurin magana ba ne, wurin tunani, wurin lissafi, wurin da mutum da ka zauna ka tambaye kanka, shin gobe na zo nan? Ba wanda ya fi ƙarfin wannan wurin. Ranan da an ka binne Annabi Muhammad, an ka ƙare, Bilal ya ɗebo ruwa sai ya zuba kan kabarin manzon Allah. Suna fitowa, Nana Fatima sai ta tambaye Bilali, shin Bilali, hankalinku ya kwanta, kun iya kun sa manzon Allah cikin ƙasa? Sai ga sahabbai kowa jikinsa ya mutu. A ce kaman girman Annabi Muhammad, an gina rami, manzon Allah ya kwanta cikin rami. Nana Fatima ta ce, watan kun ji daɗi, hankalinku ya kwanta, kun sa babana cikin ƙasa kun rufe. Bilal ya ce, Fatima, yaya za mu yi? Da muna da iko ba mu binne Annabi cikin rami, da mun binne shi tsakanin bisa da ƙasa, kowa na kallonsa. Amma babanki shi ya gaya mana, minha halakinakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga nan an ka halice mu, daga nan za mu komo, kuma nan za mu fito ranar tashin alkiyama. Jama'a, kabari, wannan bawan Allah da ke kwance yanzu an tada shi fa, ana mai lissafi yanzu haka. Wallahi yanzu ya fara lissafinsa, accountability. An fara mai bincike, an fara mai tambaya tun ranar da yake ƙuriciya har ran da ya zo ya kwanta wannan wurin, ana mai tambaya. Mu da muke nan kashi.